Allah. Don Allah, don Allah, ku ba shi wuri abin da zai yi. Nura, ka tsaya kira ka tsaya kira. Ka tsaya ka sha hankali ya kira ni.
Hanyar da tare kina samu mun sa shiru. Ya zo cewa muna sabo, ba sabo muke maka ba bure wannan kai. Mu ne wanda ba ma kama Allah kuka ko gobe. Yaro ba za ku sara ma ko ba ba ku sara ba hau. Da Allah mun ba ka kama Allah kuka. Ya yi ƙarya na maka ga Allah ni ka ba na kama Allah kuka. Da lafiya ta da ƙarfi na nan bure ba.
Qur'ani sarki ya ta huta ko ba ka da muna mayaki. Qur'ani kai ka zuwa ka huta. Wallahi kai ka zuwa ka huta.
Sha iska mai gida ta bara ka huta. Tura, Nura, ƙyale shaka da ta riƙe mata. Dan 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 dan. Wanda ya rage mai uba. Ala huda wala wala ba. Kada waje aka ba.
Sai a kado gabas ga can. Gabas.
Gaba. Gaba. A da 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 nan. Dan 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 Allah. Masu kallon mu da sauraron mu na game da kuke gani ne game da mai unguwa Durgu. Mai unguwa, mun jiya ka ce wai barka wannan wani ne ka liƙa mun. Yau barka fassara wannan aya. To ya kamata wannan aya, tunda da ka zama malamin ganin fassara ga yawa ya kamata ka fassara aya, sarki riƙe ma.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Durgu Ba Hako, ko kace mai unguwa Durgu, amma da sunana Sama'il Abubakar. Ana cewa ba na kai ma Allah kuka. Abin da yasa ba na kai ma Allah kuka, kada ka dube dan burawa, ni ba na kai ma Allah kuka.
Yanzu ya Sama'ila. Dan Allah ya Sama'ila. Ana ganin ai yanzu ka fara manyanta, kamar ƙarfi ya ƙare, ya aka gani
Yara su kawo su guda suka shigo. Wai wannan kai gawa ce kawai. Wallahi ba a dawowa.
Wai ka ce mai neman tsiya, mai neman hitina, mai neman tashin hankali.
Haka Kai! Wannan jar wannan kai!
Yanzu Sama'ila, wani kira gare ka ga gwamnatin jihar Katsina, tunda ku irin ku kuna taimako, kuna taka rawar gani. Yanzu aikin da kake a unguwarka, ko state CID ya ƙoƙarin da za ta yi kenan. Akwai wani taimako da kake ganin ya kamata gwamnati ta yi ma don ta ƙarfafa maka gwiwa akan wannan ƙoƙari da kake yi?
To, mu taimakon da muke nema, gwamnati ta tabbata barayi da mafarauta. Da barawa ya sata garin nan ko buɗe shago ko ya sari wani, kawai sai a ce mafarauta. Wallahi yanzu ba mafarauci, duk barayi ne, duk wanda yana faɗa barawo ne. Wallahi sai da ana wannan faɗan ba ganin taron mutanen na haka.
Ka ce gwamnati ta tantance barayi. Kana ganin wace hanya za ta tantance wannan barayi?
Kada ta yi barayi karamu an sani duk Najeriya an sani ba mu sata, ba mu ƙwace, ba mu cin haram da san ku da haka hawa faɗa, ba mu kai ma Allah kuka, ba mu kai ma hukuma kuka, sai da kai ma Allah kuka ko kai ma hukuma kuka. Mu da lafiyar mu da ƙarfi ba za mu kai ma Allah kuka ba, mu da lafiyar mu da ƙarfi ba za mu kai ma hukuma kuka ba. Kuma wallahi yara na da ce maka kana ganin asibiti dan da ce maka kana gidan ya dan burowa, na san magana kuɗi shi Allah ga izinin Ubangiji ko kuɗi ba su aiki ba ne ya zai aiki ya zama Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu Sama'ila da ana ganin cewa idan aka zo wurin wasa, social media tana an san wannan abu ƙwarai na wasannin da kuke, akwai mutanen da suke maganganu a kanka, mutane ba su bari da ai wasa. Wani kira gare ka ga yara wanda ka ce kana faɗa ne, yaran ba za su cika wurin kamar haka ba?
Ba fara haƙuri, yanzu tuwo ya wuce kura ta mai faɗa faɗa, kowa zura hannu, kowa zura hannu. A lokacin da kuɗin na ranta da girman Allah ba kai 20 ba kai 30 ba, amma yanzu tuwo ya wuce, kowa ƙaura ne. Dan za sa kai yanzu da a ganka da wannan hular taka Wallahi ka shiga uku.
Na shiga uku.
A yau amma wuka banza da sakare, wuka banza da sakare bindiga.
Yanzu mai anguwa, wani kira gare ka ga wannan sulhu da kuka kawo? Kun ce ka ce wani kirarin ka sai aka ji wani kirarin ka da muka kawo ma masu kallo, ka ce ku ne faɗa kuma ku ka saba na lahiya, duk wanda ya ce ka na lahiya za ku yi maganin shi. Wata da kuma za ku yi maganin wanda ba sa lahiya.
Wannan abin da nake so in ta da wannan zaman lahiya, sulhu ka abu nan abada ya zauna ka zama wallahi sai daga mu ne ƙarshen hada ko manyan mu sun sani, sai dai ka ki Allah, ka ki Annabi Muhammad Rasulullahi. Wallahi mu wasu ko ce saman gado malam, in muka iske ko lahira ko makabarta, wallahi in ka tashi ka gama aiki, sai dai a baka sarakawa zamanin.
Ka ce wai kai in farawo ya shigo, wai da a ce yaron kana gidan asibiti, wai ƙara a ce na gidan yari. Har yanzu haka take koko da
Har gobe, har gobe.
Kenan da ka ce
Wallahi na rantsa da girma Allah, ko dan wata masa sai na banke shi, wallahi billahi la ilaha illa huwa.
Wai Sama'ila, ka ce zuga in sun kai 1000 wasu rama hankali, yanzu karin nan na koko da
Ai ba sata, ai ba sata, halaka ta muke ci dan mu ba kowa sani, halaka ta muke ci, ba sata ba ƙwace. Shakka muka karko mu wuce zamanin mutane kala kala dan mu ba haka ba muke zamani dan mu ba.
Yanzu mai anguwa, abu na ƙarshe, akwai mutane masoyanka da yawa, dan Allah ku dan ba da hanya. Mai anguwa, akwai mutane masoyanka da yawa na faɗin duniya, kamar Kano kana da masoya, akwai wani bala'in jikin sai tsaya min wala. Ku ba mu, ku ba mu. Dan Allah, dan annabi, Sama'ila, akwai Sama'ila, akwai masoyanka da yawa. Sama'ila, dan manzon Allah ku ya haƙuri ku gama abin nan. Sama'ila, akwai masoyanka da yawa. Na ɗaya akwai Dokaji. Wani sako kake so ka isan ma Dokaji Katsina?
Duka ce hawa ya kyau, mun cinye, mun cinye daura, mun cinye daura.
Akwai wani saƙon aka ce Dokaji ya neme ka, kana ganin wani taimako kamata Dokaji?
Ni ba ni sai ta dinga ban biyar sisi, ina da taimako gidan bulo garin ko mota ya sama ke ɗaukan man bulo ya kullum zo ka ban 100, 500 ko 100,000. Ni sanata ta yi min komi, na rantse ma da girman da ya husa min rayuwa, na hikarar da sana'a ta da duk wani mai kuɗi a Najeriya nan. In baka da sana'a labarin banza ne. Kai, bari in gaya ma, wannan sunan da ne, wallahi da karatu ya tsane in ba kai gwamna ba, na kai wani ɓangare. In ba kai gwamna kai ba, ko ba kasuwa don ba kai saboda a kare ba, na wuce mu ka tsammani. Na gane ba mai arziki sai Allah. Na dogara sana'a bulo ita in duka da zai taimakan na dama Abu Heri ɗan gidan sarki, ina da buƙata a taimakan kan sana'ata, amma na ji shiru.
Akwai ɗan gidan Girna House, shi kuma wani sako gare ka wurin shi?
Kai, wannan bura uba tuna arziki kenan, ma duk uwa ka tafiya yanda yake sa harkar da komai ba santa.
La ilaha illallah.
Gaskiya ne. Haka ya ba magana.
Yanzu Sama'ila, a na ƙarshe, akwai wani babban masoyinka a Kano. Akwai wani babban masoyinka a Kano, Bala Injiniya. Akwai kuma wani babban masoyinka a Tudun Wada, wani yaro Abubakar, kamar na baka saƙon shi hannu da hannu, dama ne masa alƙawarin zan kawo shi program da kai. Wani saƙon gaisuwa zaka ba da ga Bala Injiniya na Kano da kuma sauran mutane? Akwai wani uban gida da ke Huntu inda nake zuwa, shi kuma sunan shi Afafa. Duk masoyanka ne suna bibiyar ka a media. Wani saƙon fata alkhairi zaka mika gare su?
To, dukan wanda ke so na, ina ƙaunar shi duniya da lahira. Masoyi na ne, na san wani makina ne, amma bayan ta zai ne, saboda na ɗayanta Allah ɗaya ne. Malam, Ka riƙe gaskiya, ka riƙe gaskiya, ka bi uwa da uba, ka gama komi.
Riken zaki.
Wallahi ko ba na ba ki ba wani na zan mace da mutum. Wallahi kamar ƙasar Alƙur'ani sai a sama kana. Wallahi ya Qur'ani kuma ka gama kamar sa Alƙur'ani ta
Sama'ila, muna godiya.